Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da sabon shahararren shirin nan mai suna Garwashi, inda a yanzu dai za ku ji inda MD ya manta da alƙawarin da ya ɗaukar wa matar tashi, inda a lokacin da ya ji cewa Ma'u an sake ta daga gidan aure, inda matar dai MD ta yi mijin MD ya yi wa matarsa alƙawarin cewa ba zai ƙara mata kishiya ba tunda aka aurar da wacce yake so, wato Ma'u. To a yanzu dai jin wannan labari da ya yi cewa an sako Ma'u daga gidan aure shine ya dawo da kalamansa na baya akan cewa babu shakka a yanzu bai ga wanda ya isa ya hana shi aurenta ba. Inda ya manta da kalaman da ya yi wa matarsa a baya kan cewa ba zai ƙare mata zancen kishiya ba ko kuma abin da ya kamaci da haka. To amma a yanzu haka matar tashi ta dawo mai da kalaman da ya yi a baya, ganin cewa ya manta, inda ta tunasar da shi. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa wato MD ya yi alƙawarin cewa sai ya ƙara aure, sakamakon halin da matarsa take nuna masa na rashin kirki a cikin zamantakewar tasu ta aure. Inda babu shakka a yanzu haka dai matar MD ba ta jin maganarsa ko kaɗan. A yayin da take saka kiɗa a falo take tiƙar rawa kuma a gaban idonsa, wanda hakan yana ɓata masa rai don ya yi mata magana sau ɗaya ba sau biyu ba ba sau uku ba akan cewa ya kamata ta yi hankali ta daina duk wasu abubuwa da take yi. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya ƙara fusata MD kan cewa babu shakka sai fa ya ƙara aure sannan hankalinsa zai kwanta, inda a tunanin MD wannan ƙarin aure da zai yi shine zai ƙara tabbatarwa da cewa shin matar tashi za ta yi hankali ko kuma dai ba za ta yi hankali ba. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta dai da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai, inda idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin ku ji irin cikakken sharhin da muka zo muku da shi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Inda ta gefen Asama'u dai, Asama'u ta yi alƙawarin cewa ba za ta iya shiga gidan MD ba sakamakon matar tasa, wato uwar gida, ba ta son Ma'u, kuma Ma'u dai tana tunanin irin illata tan da za ta yi, sabida Ma'u ita ma tana da zafin kishi kamar dai yadda matar tashi take da zafin kishi. Yana ɗaya daga cikin dalilan da Ma'u ta yi alƙawarin cewa za ta iya haƙura da MD duk tsananin son da take masa. To amma masu sauraro, idan kuna bibiye da mu, za mu so mu ji ra'ayoyinku ta hanyar comment da kuma liking da subscribe a ƙasan bidiyon mu, domin ku ji irin abubuwan da muke taunawa a cikin wannan ƙayatacciyar tasha.